Ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai siyace ba.
Allah da kai ni ka fara batu mafi girma, dangon kaɗai na amin tuna nemi alfarma, baiwar da kai mani da ka daɗo ta yanzu ma, bangar kuwa ta tsari dan zan shige fama, ka nufa na cin mahako ba dan iyawa ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai siyace ba.
Ƙaro dubu na salati da bai ƙidayo ba, gun wanda alkadarinsa ba zai misalto ba, khairul anami da bai taɓa kuskure san ba, da ɗiyan gidansa da matayansa ba wai ba, da sahabu dan ba san su da saba manzo ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai siyace ba.
‘Ya'yan wa ku kawai ta ku ƙara sauraro, ku ji baitukan da yau na nufaci in rero, da akwai bayani mai falala da zan tsaro. Kowa ya buɗe bulutus ɗinsa zan turo, saƙon da in ka jike shi ba ka tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai siyace ba.
‘Ya'yan uwa ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'anansu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba ɗai kar ya zamsinki, domin su shirya tuba su zamo bata.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa masu albarka masu sauraro, barka da sake kasancewa tare da ku cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin Gwanayen Alkur'ani, da ya saba zuwa muku kowace ranar Litinin a daidai wannan lokaci, wato ƙarfe 3 zuwa 4 na yammacin kowace ranar Litinin. Sunana Muhammad Sani Abubakar, wanda kullum nike shiryawa na kuma gabatar da wannan shiri. To alhamdulillah, a yau ma Allah ya kaddara muna tare. Kamar yadda kuka sani kuma kuka saba ji a 'yan watannin nan, muna tattaunawa ne da wani Ibrahim Mai Dahara da kuma gwani Isa Ahmad Gashahara, sai gwani Misbahu Baba Gwani wanda yake mana live Facebook. To su dai waɗannan gwanaye da muke tare da su gaba ɗayansu, Allah ya sa sun yi tattaki zuwa ƙasar waje, sai Allah ya sa cikin wannan kwanakin insha Allah muke sa ran dawowarsu kafin mako mai zuwa. In banda da shi gwani Misbahu Aliyu Baba Gwani, shine wanda bai samu ya tafiya ba, wataƙila ko saboda makon da ya gabata dama jikinsa ya ɗan yi nauyi, ko kuma dai haka Allah dai ya riga ya kaddara. To a wannan makon ba tare da su muke ba, kamar yadda bayani ya nuna, muna tare ne da Malam Mustapha Ibrahim Sani da kuma Malam Kabir Daneji, wanda Malam Kabir Umar Daneji, wanda muke tare da su a cikin wannan ɗaki na yaɗa shirye-shirye na Aminci Rediyo mita 300.9 zangon FM, inda za mu tattauna kan wato zai shiri ne da za a yi shi na musamman, wato wanda zai zama ta'aziyya ne ga gwani Abdulrahman Adam Shu'aib, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa a makon da ya gabata, ko kuma ce to makonni biyu da suka gabata, tunda dai ba yau abin ya wuce mako guda. Don haka za mu tattauna a kai mu ji wane ne shi gwani Abdulrahman ɗin nan, tunda muna tare da ɗaya daga cikin ɗalibansa da kuma abokinsa. To don haka za mu shiga cikin shirin kai tsaye. A madadin masu sauraron mu ta kowace irin kafa da muke yaɗa shirye-shirye da kuma hukumar gudanarwa ta Aminci Rediyo, a karo na biyu suna na Muhammad Sani Abubakar nake muku sallama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
To akar makallahu, kamar yadda muka riga muka yi batu.
Akwai Gwani Abdulrahman Adam Shu'aib, wanda shine yake jawa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo baki a lokacin tafsir. Allah ya karɓi rayuwarsa, kuma ɗaya ne daga cikin limamai na masallatai a nan Kano. Ba dai ce masallacin Juma'a ba, amma dai limami ne a wani masallaci wanda insha Allah bayani zai zo kan wannan. Allah ya riga ya karɓi rayuwarsa, kuma kai kana cikin aminansa. Sannan kuma akwai Malam Kabir Umar, wanda shi kuma ɗalibinsa ne. Amma kafin mu je ga wannan, bari mu ɗan yi wani tuntuɓan, mu ɗan tsaya mu yi wata ta'aziyar ta rasuwar Abdulmalik, wato ɗa ne ga Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ɗansa ne ina tsammanin na uku, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa shi ma a ranar Asabar sanadin wato haɗarin mota da ya ritsa da shi. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da mahaifinsa a jannatul firdausil a'la, Allah ba ƴan uwansa da iyayensa haƙuri. To akar makallahu, mu je ga wancan batu, za mu ji daga bakin ka wane ne ma Gwani Abdulrahman ɗin ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamata yayi a ce Malam Umar ne ya faɗi bayani game da shi.
To.
In ya so ni kuma na ɗan ƙara, saboda yanayin mu'amala ta da shi daban, yanayin mu'amalar Malam Umar da shi daban.
Gaskiya ne. To shikenan ai idan ka mika ragamar gare shi shikenan sai ya ja ai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sunana Umar Kabir, kamar yadda ya gabata, ɗaya daga cikin ɗalibai na Gwani Malam Abdulrahman Adam Shu'aib, wanda Allah ya wa rasuwa a ranar Lahadi waccan ba ta jiya ba kenan, wacce ta gabata. Muna fatan Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa, Ya sa aljannatul firdaus ce masaukin makomarsa.
Amin. Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji kuma ya albarkaci bayansa.
Amin.
So Malam Abdulrahman Adam Shu'aib, a duk da dai a mun sadu da shi ne a nan Kano, to ba zan rasa abin da zan faɗa ba akan rayuwarsa, tunda mutum ne wanda muka zauna da shi muka lazimce shi.
Na.
Da farko dai an haifi Gwani Malam Abdulrahman Adam Shu'aib a unguwar Rigasa, garin Kaduna.
Cikin garin Kaduna kenan.
Na'am.
Na'am.
A shekara ta 1978.
Na'am.
Ya fara makarantar primary school ɗin shi, ko in ce ya fara haddar Alkur'ani mai girma a gida. Yakan zauna ya yi haddar da kansa a gida, sai ya samu ƙannansa kamar su Malam Imran da kuma mace daga cikin ƙannansa wanda ba zan iya tuna suna ba, sukan mishi tasmi'i.
Na'am. Ma'ana sauraron karatun nasa.
Na'am, sukan dinga sauraron karatun nasa.
Na'am.
To har a haka ne sai da Malam Gwani Malam Abdulrahman Adam Shu'aib a lokacin nan ya kammala hadda Qur'anin shi, sai ya tashi kuma ya tafi wata makaranta a Kaduna da ake kira Gwani da ake kira makarantar Abdullahi Gwandu.
Na'am.
Tsohuwar makaranta ce.
Ya sunan ma ai.
Abdullahi Gwandu Islamiyya.
Na'am.
Domin gyara haddar tasa.
Na'am.
Tunda abu ne hadda ce da ya riga yi ta a gida Yawwa, kuma aka yi mishi tasmi'i haka.
kusan shi kadai.
So yana da buƙatar ya je gaban malami wanda yake gwani masani akan Alƙur'ani don ya gyara haddata shi.
Gaskiya ne.
To a nan ne sai ya je gurin da ya shiga wannan makaranta, ya yi karatu a hannun Malam Abubakar Siddiq Aliyu, wanda malami na wannan makaranta ta Abdullahi Gwandu. A nan ya gyara haddasa ta Alƙur'ani. So, daga nan kuma wannan ta ɓangaren abin da ya shafi Islamiyya kenan. Daga nan kuma ya yi gaba ya shiga wata makaranta da ake kiranta Mahmud Gumi.
Na'am.
Wannan duk ta ɓangaren abin da ya shafi addini kenan.
Wannan kwalejin kenan wacce Cancangi ya gina?
Eh to.
Akwai makaranta a nan wajen Tudun Wada wacce Cancangi ne gina ta, Sheikh Muhammad Gumi College.
Yawwa, to ita ɗin kenan.
Na.
To a ɓangaren boko kuma ya yi primary ta Sunusi 1 Government Primary School Rigasa. Sannan da ya gama daga nan secondary school ɗin shi kuma ya yi Government College Kaduna. To daga nan Malam Abdulrahman Adam Shu'aib Gani ya fara halartar musabaƙoƙi na Alƙur'ani mai girma, saboda yana ɗaya daga cikin abin da musabaka tana ɗaya daga cikin abu da take sawa mutum ya ƙara gyara karatun shi ta fuskar ya gyara shi ta judin shi ya zama kamar ya zama mutum kamar dai tajwidi a musabaka takan taimaka wajen gyara karatu. Wannan yasa gwani Malam Abdurrahman Adam Shu'aib ya shiga a gasar musabakar Alkur'ani mai girma. Ga waɗanda suka san gwani, ya halarci musabakoki da dama, kama tun daga kan mataki na local government, mataki na shiya, mataki na jiha, mataki na ƙasa. Ya halarci musabakoki da dama. To kuma har ya halarci musabakoki ma na duniya, kamar ya halarci musabaka ta Dubai a shekara ta 2008, ya halarci musabaka ta Jidda ta ƙasar Saudiya kenan. Wannan ba zan iya tuna a wace shekara malam ya halarci
Wacce wannan ita ce ma za a iya cewa musabaka mashhura kusan a duniya baki ɗaya ko?
Yawwa, eh, ita musabaka ta Dubai tana ɗaya daga cikin musabakoki na duniya. Haka ma ita ma ta Jidda ɗin.
Eh, amma ba ta kai ta Jiddan ba kusan ko? Ko ba ta duniya?
To ga dai malam a kusa da mu, shi zai fi ni.
To masauraro.
To ba zan iya dai faɗa ko wacce ce tafi a cikinsu ba.
Na.
To Malam Abdulrahman Adam Shu'aib ya dawo garin Kano. Farkon zuwansa garin Kano ya shiga makarantar College of Legal and Islamic Studies.
Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies.
Na'am, yawa. Makarantar ta legal kenan. A nan ya yi a diploma shi kan tsangayen nazarin Alkur'ani mai girma.
Quranic Science.
Mai girma. Daga nan Malam Abdulrahman Adam Shu'aib ya fara bibiyar malamai a jihar Kano. Daga cikin malamansa akwai Dr. Ahmad BUK kenan.
Na'am, Dr. Ahmad Ibrahim.
Eh. Kamar da ya halarci karatuttukan sanda da yake tun a tsohuwar jami'ar Bayero. Kuma Na'am.
koma ta Dinyola.
Malam ya yi karatu a gaban Sheikh Jafar Mahmud Adam. Karatu na ɗaliban ilimi da malam yake yi. Sannan malam ya yi karatu a wajen gwani Rufa'i Uba Hamza Gabari.
Na'am.
Eh, a nan malam ya karɓi ijaza ta Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Sannan malam ya yi karatu a gurin gwani Ali Harun.
Na'am. Shi ma gwani ne, limami ne ma na nan.
Na masallacin nan Sabon Gida ake cewa, kuma malami ne a jami'ar Bayero. Dr. Gwani Ali Harun.
Ina jin Usman bin Yaqub suna masallacin.
Na'am. Sannan malam ya yi karatu a gurin Dr. Muhammad Sani Umar.
Na'am. Rijiyar Lemo.
Rijiyar Lemo. Da malamai da dama wanda ba bai zama lalle a ce sai mun kawo su a daidai wannan lokaci ba.
za a iya tuna su a daidai Na'am, na'am.
Yana da malamai da dama. Sannan malam ya yi ya sun yi jagoranci salloli a masallacin Usman bin Affan na Malam Jafar kenan, na sallar Tarawi.
Nan Gadon Kaya ba?
Na wanda malam ya sun jagoranci tun a can baya.
Na'am.
Daga baya kuma sai ya dawo ya fara limanci a asibitin, a masallacin asibitin Makka kenan.
Na asibitin ido kenan.
Asibitin ido na Makka.
Shi ma da a nan Gadon Kaya.
Yawwa, eh. Dan har Allah ya karɓi rayuwar shi ma Limami ne a wannan masallaci na a asibiti ido na Makka, Na Makka Hospital.
Na Makka ɗin. Na'am.
To a wannan lokaci Malam Abdurrahman Gwani Malam Abdurrahman Adam Shaib, duk da dai kafin wannan lokaci ya buɗe makaranta ta Alkur'ani a Gadon Ƙaya, wanda yawanci ma matasa ne suka nemi da Allah malam ya zo ya buɗe musu makaranta.
Mamaye
Ina ga zan iya ce a Gadon Ƙaya zuwansa Kano yana tana ɗaya daga cikin makaranta ta farko da ya fara yi. Sannan ya koyar a makarantar Mu'azu bin Jabal, ita ma wacce take Gadon Ƙaya. Ya haddatar da mutane Alƙur'ani mai girma da dama a wannan makaranta. To a shekara ta 2008 ne ya dawo asibitin Maka. Bayan ya dawo limanci a wannan masallaci, sai ya buɗe makaranta a masallacin. Makarantar an buɗe ta ne asali don ma'aikatan asibitin Makka. To amma duba da yanayin malam sai ya ba da dama daga waje aka dinga shigowa. Mu ma muna daga cikin ɗalibai waɗanda muka fara karatu, ni kenan da Malam Shamsu, ba na manta muka fara karatu a gurin Malam Abdurrahman Adam Shu'aib a wannan lokaci da ya ba da dama 'yan waje masu shigo su yi a wannan su shiga wannan Na'am.
Su halarci wannan makarantar.
To ni da abin da zan ƙara da cewa shine Allah kaɗai ya san mutanen da suka haddace Alƙur'ani a gurin Malam Abdurrahman Adam Shu'aib. Dan daga baya ita wannan makaranta ita ce ta zama, bayan ya assasa wannan makaranta ta Maka, ya kuma assasa makarantu da dama. Kamar yana da makaranta ta Ɗandago, a Ɗandago makarantar matan aure, nan da inda a nan ma duk an samu mutane da dama mata masu aure da suka haddace Alƙur'ani a wannan makaranta. Dan hatta kai yanzu ma akwai waɗanda suke yin warshi, ina ga sun gama da Hafsu sun dawo sun ɗauki wannan. Sannan yana da makaranta again a ta ma 'yan mata kuma haka again. Sannan malam yana da makaranta ta da ake kira Darul Qur'an, wanda shi Malam Shamsu shine headmaster na wannan makaranta yanzu. Tana da ɗalibai aƙalla kusan 200 a yanzu, kuma tana da malamai ƙwararru guda 10 aƙalla, wanda duk sun samu training irin na malam ɗin. Da shi malam dama yakan yana inda yana jajircewa wajen ga ya fitar da ɗalibi wanda zai zama shi ma malami gobe da zai koyar da Alƙur'ani.
Zama gwarzon malami nan gaba.
Eh, na'am. To akwai kuma yana da musaffa da ya buɗe a asibitin a masallaci tsakanin Maghrib zuwa Isha.
A nan dai asibitin Makka.
Saboda ɗalibai sukan ɗan yi sakaci da muraja, sai ya yanke shawarar bari ya buɗe musaffa yadda za a dinga zuwa ana halarta wannan abin don a samu a ɗan taro muraja ɗin kare zamana ana manta da ita. To kusan dai abin da nake ganin zan iya faɗa kenan tun daga abu ɗaya daga cikin manya-manyan abokansa yana tare da muga kuma Malam Shamsu, su ma na san akwai abubuwa da za su faɗa da dama akan malam, akan tarihin malam.
Kar mu manta mu yi abu na ƙarshe, tambaya ta ƙarshe. Yanzu ka san yana da mata nawa ko kuma yara nawa 'ya'yansa?
Eh, malam yana da mata biyu, amma malam yana da mace ɗaya kuma 'ya'ya shida.
Na'am. To Allah ya albarkace su.
Amin.
To akar makallahu, Malam Mustapha Ibrahim Sani, kaji daga bakin Malam Kabir Umar Daneji kaɗan daga cikin tarihin malam. To ba san a alaƙarka da shi ta yau da gobe, da sanadin haɗuwarka da shi, da ma menene ya haɗa ka da shi, da irin zaman da kuka yi da shi, me za mu ji daga gare ka ba kuma?
Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu alaihi nabiyil karim. Wato Gwani Abdulrahman, Qur'ani ne ya haɗa mu da shi.
Masha Allah.
Kuma tunda muka haɗu akan Qur'ani har kuma Allah ya mai da shi, har Allah maɗauki sarki ɗauki ransa, muna tare da shi akan Alƙur'ani.
Na'am.
Wato yana daga cikin waɗanda nake so sosai, cikin waɗanda na sani sun iya karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Babban abin da nake so a tare da shi, bayan kyakkyawan sautin da Allah ya bashi da kuma iya gudanar da karatu yadda ya kamata, da yake kasan hadda Qur'ani mataki ne na farko.
Gaskiya.
Amma iya karatun Qur'ani, mutum ya iya tajwidi, shi ma wani mataki ne.
Gaskiya ne.
Sannan akwai abin da ake ce husnul ada. Husnul ada shine sanda mutum yake yin karatun ya zamanto yayi, wato karatun ya gudana bisa tsarin da ya fi kyau. Misali, daga cikin alamar mutum yana da husnul ada shine idan kana bin sa sallah, ko da baka iya larabci ba, ka ji karatun yana shiga jikinka.
Ba ka kosa ma da sallah.
Ba za ka kosa ba. Sannan sai ya zamanto hankalinka ya mayar, wato ka mayar da hankalinka kan karatun. To yana da wannan. Sanda yake kake bin sa sallah, wato in kana jin karatun sa zai bincike ka, ya zamanto ka mai da hankali karatun kawai kake ji.
Mutum ya riƙa ko tadabburi ma akai.
Sannan kuma ya iya yin qira'a tafsiriya. Qira'a tafsiriya shine ka ringa yin karatun da zai fassara kansa da kansa. Akwai nau'in karatun Qur'ani da idan ana yi, karatun zai fassara kansa da kansa.
Musamman ga wanda yake dan fahimtar larabci.
Eh. Misali, ɗazu kaman muna zaune a office muna jin karatun da kuka sa.
Na ƙarfe 2:30 kenan.
Sheikh Mahmud Khalil Husari yana karanta karatu. Zaka ji karatun da yake yi yana fassara kansa da kansa.
Masha Allah.
Ba sai ka buƙaci, idan kai balarabe ne, in kana jin karatun ba sai ka buƙaci fassara ba. Idan kuma ka iya larabci, idan kana jin karatun zaka fahimci me ake nufi. To shi ma ya iya irin wannan karatun. Kira'a tafsiriya, ya zama yana yin karatu amma sigar karatun yana bayyana me ake so a ci. Sannan kuma abu da gaba da yake burge ni da shi shine, wato akwai littafin Imam Shatibi, littafin Shatibiyya. A ciki akwai muqaddima. A cikin muqaddiman nan an faɗi halayen mai karatun Alƙur'ani, yadda ya kamata ya zama. To ina zaton dai muqaddiman nan ta yi masa tasiri a rayuwarsa.
Allahu akbar.
Ya zamanto cewa koyaushe zancen Qur'ani yake, koyaushe karatun Qur'ani yake, duk wata mu'amalarsa ta Qur'ani ce.
Allahu akbar.
Baya kai kansa wani wuri da bai shafi Qur'ani ba, baya yi.
Masha Allah.
Sannan daga cikin abin da na sani a kansa shine bai da shishigi. Da yawa daga cikin ƴan uwanmu masu karatun Qur'ani, Allah ya mana rahama gaba ɗaya, suna da nuna kansu, suna da shishigi, suna da nuna isa, suna da zuwa wurin da bai dace da su ba.
Amin.
To baya wannan.
Ba ruwansa.
In ka gan shi to inda ake neman sa ne, inda ake buƙatar Qur'ani ne za ka gan shi.
Allahu akbar.
To wannan sifa ce muhimmiya da ya kamata duk ɗaliban ilimi su koya, musamman su ɗalibansa da yake ƙalubale ne a kansu. Tunda da an ji karatun su za a ce ai irin waɗannan da karatun irin karatun almajiran wane ne. To ya kamata ya zama to waɗannan halayen da yake da su masu kyau, na rashin kwaɗayi da rashin roƙo da rashin zuwa inda bai dace ba, da rashin nuna kai, da duk waɗannan halaye ne da ya kamata a ce duk wani mai karatun Qur'ani ya zamanto ya tabbaka, musamman ma su ɗalibansa da suke tare da shi a koyaushe. Sannan kuma daga cikin abubuwan da yake da su muhimmai da ya kamata a lura shine yana ƙoƙarin samar da irinsa.
Na'am.
Waɗanda yake ɗalibansa da suka karatu a wurinsa, za ka tarar irinsa ne.
Ɗabi'ar su, karatun su da sauransu.
Ma'ana yanayin karatunsu, wato ba ragon karatu yake koyarwa ba. Idan zai koyar da ɗalibi, yana koyar da ɗalibi karatu mai inganci, baya koyar da ragon karatu.
Tsakani da Allah.
Don haka su ma za ka ga karatunsu ba ragon karatu ba ne.
Allahu
Tun daga shi a cikin shekaru kaɗan Allah ya yi albarka, ɗaliban da ya karantar su ma suna da makarantu sun buɗe. To wannan abin koyi ne da ya kamata a ce su musamman su mai da hankali, sannan kuma duk sauran ɗaliban ilimi, ɗaliban karatun Alƙur'ani su mai da hankali su ga cewa sun yi ƙoƙarin tabbaka irin waɗannan ɗabi'u na makarantan Ƙur'ani, ɗabi'u na magabata na ƙwarai, ɗabi'un sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Eh, wannan shine kaɗan daga cikin abin da kuma daga cikin abin da na sani game da shi shine ɗalibi ne da yake da isnadin karatun Alƙur'ani daga kansa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin da ni da shi da sauran abokan mun yi karatu wurin Gwani Rufai Uba Hamza, kuma ya mana ijaza, kuma ya ba mu isnadin karatun Qur'ani har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dama ce da ba kowa ne yake samu ba.
Gaskiya ne.
Ba kowa ne yake samun wannan damar ba, kuma wato albarka ce ta karatun da kuma alkhairin karatun. Domin wanda Allah bai taimake shi ba zai samu irin wannan damar ba, to shi Allah ya taimake shi ya samu wannan damar, kuma muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka cikin abin da ya rage na ɗalibansa da kuma iyalinsa.
Amin ya rabbal alamin. Na, to a akar makallahu. To ban sani ba kuma da kira ne? Tunda watakila akwai wasu daga cikin ɗalibansa da za su iya kiran musu bayyana To su bayyana mana wani abin da ba mu sani ba ma, ko kuma ba mu faɗa ba.
Sun kira ayi magana.
To yanzu muna yi wa Malam Shamsu Muhammad barka da zuwa.
Wanda shi ma ɗaya ne daga cikin ɗalibansa. Malam Shamsu, da fatan ka shigo lafiya. Na, to ba mu sani ba me za ka ƙara game da abin da waɗannan malamai suka faɗa game da rayuwar malam a cikin mintuna 3 haka.
Na'am. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd.
Na'am.
Malam, muna yi ma malam addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama.
Amin.
Malam, mu ɗalibai ne, musamman ni na fara karatu a gurin malam tun 2008.
Shekara ta 2008.
Shekara ta 2008 a nan asibitin Makka. Nan gadon kai kenan. Saboda haka muna cikin ɗalibai na farko-farko da muka yi hadda a gurinsa a asibitin Makka. So tafiya ta ci gaba, ya zamanto cewar malam ya zama kamar uba a gare ni. Saboda asalin ni ba ɗan nan garin bane ba. Ni daga Taraba nake, na yi primary na a can, na yi secondary na a can. Saboda haka na zo neman admission.
Taraba cikin Jalingo ko wani garin daban?
A Wukari Local Government.
Wukari?
Eh. Saboda haka na zo neman admission ne, daga nan na ce to bara na fara karatun Alkur'ani. Do na fara karatu na a can Taraba. Na yi nisa, amma da na zo sai na fara daga farkon Fatiha a wurin Malam Abdulrahman. So na kammala karatu na wajen 2013 haka. So daga nan akwai makarantar da Malam Umar ya faɗa nan a majalisar Darul Qur'an NNDC Quarters. So ita ma makarantar an buɗe ta 2013, a 2013 kenan. So makarantar ta ci gaba tafiya a ƙarƙashin wani malami. So daga bisani na zo na karɓi wannan malamin. Shi Malam Umar shi ma ya riƙe makarantar a matsayin headmaster. So daga tafiya ta tafiya, shi ya samu jami'a ta Bayero. Saboda haka sai Malam Sani, akwai Malam Sani Abdullahi Salisu ya karɓe shi. Daga nan ni kuma Malam Abbas, akwai Malam Abbas ya zo karɓi Malam Sani. So daga bisani ni kuma na karɓi Malam Abbas. Ya zama na cewa ni ne headmaster a wannan makarantar har zuwa wannan lokacin. So malam ya assasa abubuwa masu yawa, masu tarin yawa, ta yadda ba za mu iya a faɗan su gaba ɗaya ba. Daga ciki shine ya assasa wannan makarantar Darul Qur'an da kuma makarantar Nana Khadija ta Ɗandago. So Nana Khadija an assasa ta tun 2010, kuma an fara ne da ɗalibai kusan guda 40. Shi malam shi da wani malami suka fara.
Ta mata ce?
Ta mata ce, ta matan aure. Kuma alhamdulillah an samu matan aure da daman su sun haddace Alkur'ani a wannan makarantar.
Wanda da zo makarantar ba su da hadda.
Ba su da hadda.
Masha
So sun samu hadda kuma wata take mai kyau. Alhamdulillah. So suna alfahari da wannan makarantar. Saboda haka a cikin ɗaliban wasu sun gama ruwaya Hafs, sun ma shiga Warshu, sun ma fara da malam. So alhamdulillah, wannan shine takaitaccen abin da zan iya faɗa a dangane da malam.
Na'am.
Insha Allah.
To bari mu je ga mu sake koma ga Malam Mustapha Ibrahim Sani. Na'am. Ba mu sani ba ko daga cikin waɗanda muke sa ran za su kira ɗalibansa mun samu wani akan layi.
Eh, suna ƙoƙarin kira yanzu.
To yanzu kafin mu je ga kiran su ɗin, in kiran ya shigo sai mu saurare su. Malam, ya zaka danganta rayuwar Malam Wani Abdulrahman da Alƙur'ani, musamman safiya lailihi wani hari?
To, eh, kiran aka samu nasu.
To bari ga wani ɗaya daga cikin gwanayenmu yana kira, bari mu ji me zai ce game da rayuwarsa, wataƙila ya san shi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa rahmatullah.
Na'am.
Malam Muhammad Sani.
Gwani Misbahu Baba Gwani.
Ina maka fatan alkhairi, ina yi wa duk wanda yake wannan zaure fatan alkhairi.
Na'am.
Alhamdulillah.
Haɗi da bangajiya da kuma ta'aziyya wa duk ɗaukacin al'ummar musulmi na faɗin duniya baki ɗaya na wannan babban rashi da muka yi na babban gwani.
Na'am.
Mana addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata makwancinsa.
Na'am, amin.
Zuriyarsa Allah ya mata albarka.
Amin.
Dukkan wani abu da ya assasa na alkhairi, Allah ya tabbatar da abin ya zama kuma yana kan doron mizani.
Amin. Ba mu sani ba da yake kai ma sahibin Alƙur'ani ne, ko wani abu ya taɓa haɗa ka da shi?
Sosai kuwa.
Masha Allah.
Alaka mai ƙarfi ta haɗa ni da Gwani Abdulrahman.
Na'am.
Shine mun ɗan yi abubuwa da dama da shi na abin da ya shafi Alƙur'ani.
Wanda alhamdulillah babu abin da zamu ce Allah sai godiya, yana da kyawawan ɗabi'u kamar yadda mai gabatarwa ya ci gaba da gabatarwa. Ni na tabbatar da mutum ne mai kyawawan ɗabi'u. Muna addu'a Allah ya sa almajiransa su dora akan irin wannan halayen nasa.
Amin.
Sai dai mai karanta tarihi na shi Gwani Abdulrahman ya karanta tarihin ko kuma ya bibi tarihin ba tare da ya san gaba ɗaya abin da yake da akwai na tarihinsa ba. Ya kamata ya gaya mai saurare menene makasudin da ya kawo Gwani Abdulrahman Kano.
Yawwa, to sai mu ji daga gare ka.
Yawwa.
To shi Gwani Abdulrahman abin ainihi abin da ya kawo shi Kano. Tsari ne irin na karatun Alkur'ani ta irin yadda ake samar da gangariyar tilawar Alkur'ani da hadda Alkur'ani kamar yadda ya zama.
Na'am.
To wannan tsarin shi ya kawo shi Kano.
Na'am.
To shine abin da ya kasa buɗe wa mutane su fahimta. Ta yadda ake samar da irin su Gwani Abdulrahman ta tsari ne na tsangaya.
Na'am.
To ta wannan tsarin aka samu Malam Abdulrahman. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, kuma muna miƙa ta'aziyya ga dukkan al'ummar musulmi na jihar Kano da ma na duniya baki ɗaya. Sannan akwai gwamnan ma da ta Alƙur'ani Gwani Faruku da Kuri da Maimai. To shi ma zai yi ta'aziyya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Mai girma gwamna, muna jin ka.
Allah ƙara lafiya. Allah ina watan ina miƙa ta'aziyya ta ga dukkanin al'umma musulmi ga baki ɗaya.
Amin.
Allah ya ji kansa ya daga masa rahama, ƙara kusanta shi da Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Lallai kamar yadda Gwani Subahu Baba Gwani ya faɗa shi taimaka masu Alƙur'ani. Lallai abin da ya fara kawo shi Kano kenan karatun Alƙur'ani na allo.
Na'am.
Wannan shine saboda muna bibiyar tun da muke jin shirin daki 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 daki. To muna kuma ƙara yi muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka kuma Allah ya ƙara ba da haƙuri, Allah kuma yau zuriyarsa albarka.
Amin ya rabbal alamin. To muna godiya mai girma gwamna.
Malam Sani, akwai Gwani Safwan Kura, muna masa ta'aziyya saboda amini ne ga Malam Abdulrahman.
Na to Allah ya sa yana jin mu.
To muna masa ta'aziyya, masha Allah.
To muna godiya. To ba mu sani ba, muna da wani akan layi, malam?
Eh, akwai ɗaya da.
To bismillah.
Assalamu.
Na?
Na'am, bismillah, muna ji.
Assalamu alaikum.
Ta kashe rediyon.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da yamma man.
Muna jin ki.
Sunana Bara'atu. Ɗan gudunmawar da zan bayar game da wannan tattaunawa da ake yi game da Gwani Abdulrahman shine a matsayina na ɗalibarsa, kusan zan ce gaskiya masha Allah mata iri-irinmu da suka amfana ga karatun Malam Abdulrahman ba su da adadi. Dan ni na fara zuwa ɗaukan karatu a wurinsa shekaru kaman 8 haka zuwa 10 da suka wuce. Akwai wata makaranta da ya assasa ta matan aure a wani gida a wurin Ɗandau. So wannan makarantar gaskiya kusan zan ce mata suna da yawa waɗanda suka yi hadda Ƙur'ani a wurin shi. Dan kusan ni dai a rayuwata zan ce malam yana daga cikin waɗanda suka na tasirantu sosai da shi ga karatun Ƙur'ani. Kusan zan ce a wurin shi ma na fara gyara karatuna na Alƙur'ani. Gaskiya ba abin da za mu ce sai godiya ga abin da ya mana kuma hidimar da ya wa Alƙur'ani, Allah ya kai masa ladan shi kuma Allah ya duba zuri'arsa. Muna fata kuma muna masa fatan alheri insha Allah ya zama na hidimar da ya Ƙur'ani ya tadda ita a can.
Allah ya tabbata.
Kuma Allah ya duba bayansa.
Amin.
To, wannan malama Bara'atu kenan, wacce ɗaya ce daga cikin ɗalibansa, kuma ga irin abin da ta zo mana da shi ita ma na dangane da alaƙarta da shi. To, muna fata da ita da iri-irinta, Allah ya sa su ɗora akan halayyarsa kamar yadda Misbahu Baba Gwani ya faɗa. Na.
To ko karatun sai kamata a sa mutane
Yawwa, idan aka sa karatunsa muka ji, kuma su ma ɗalibansa sai su yi mana karatun mu ji su ma da wani salon su kuma za su yi mana.
To, bari mu gani.
Masu sauraro,
amma akwai wani kira da ya shigo yanzu.
To, sai mu saurare shi.
Bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Kai mata magana daga nan.
Alaikum salam, muna jin ki.
Yawa, barkan ku da yamma.
Yawa, alhamdulillah.
Ina mana ta'aziyyar rashin malaminmu, uba a gare mu da 'ya'yayenmu da sauran musulmi gaba ɗaya. Ni ɗalibarsa ce daga ɓangaren matan aure.
Na'am.
Makarantar Nana Khadija.
Na'am.
Hakika mun ji daɗin zama da Malam Abdulrahman. A tsawon rayuwata ban taɓa jin mutuwa da ta girgiza ni ba, har yanzu nake jin ta sabuwa.
Subhanallah.
Kamar mutuwar Malam Abdulrahman.
Na'am.
A jiya da daddare aka shigo min da wani littafi na malaminsa, Malam Rufa'i, Gwani Rufa'i. Naga inda ya yabi Malam Abdulrahman bayan ya ba da tarihinsa. Abin ya taɓa zuciya, na daɗe ina kuka. Kuma na yi wa Allah godiya da Allah ya sa na tsinkaye wasu 'yan shekaru da ba su fi 5 ko 6 da ne karatu a wajen Malam Abdulrahman ba. Ina jin su kamar shekaru 100 a wajena. A wajen Malam Abdulrahman na fara gyara kowane harafi na Ƙur'ani. A wajen Malam Abdulrahman na san Ƙur'ani, na san muhimmancinsa, na san daɗinsa. Don haka za mu ɗauki tsawon lokaci ba mu daina kuka mutuwar Malam Abdulrahman ba. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya kyautata bayansa, Allah kuma ya sada shi ya cika masa burinsa da yake so yake gaya mana zai musaffa da su Abdullahi bin Mas'ud da Usman bin Affan.
Allah ya tabbatar.
Insha Allah Allah zai cika masa burinsa.
Insha Allah.
Mun gode, Allah ya ƙarfafa bayansa.
Adalla.
Ko kuma ragowar malamai Allah ya ba ku ikon ƙara kafa irin wannan.
To, wannan ɗaya daga cikin ɗalibansa kenan ita ma wacce Bilkisu ne ta ce sunanta kuwa?
Eh, ba ta faɗi sunan ba.
To, ba ta faɗi sunan ba? To, muna godiya kuma muna taya ki ta'aziyya ke ma. Don haka yanzu za mu saurari karatun sa.
كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء.
Na'am.
Wannan ina san karatunsa ne da yi a musabakar Dubai da yi.
Na'am.
Irin nau'in karatun da ya yi ne aka kwafa.
Na'am, na filin musabakar nema wannan. Allahu akbar.
Kuma a cikin bayanin da wannan baiwar Allah ta yi, akwai littafi da Gwani Rufai Uba Hamza ya rubuta akan yaduwar ilimin qira'at, yaduwar ilimin karatun Alkur'ani a Najeriya. Ya ambaci sunan mutanen da sautinsu ya yada Alkur'ani a Najeriya.
Na'am.
To Gwani yana daga cikin mutanen da ya ambata a cikin littafin nasa.
Allahu akbar.
Na fatan Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. Allah ya jaddada masa rahama. Ba mu sani ba daga cikin ɗaliban nasa su duka ko kuma wani daga ciki, ko da yake su dukan ma dai ya kamata mu je wa
Akwai wani daga cikin masu zuwa masallacinsa sallah, Malam Kabir, Alhaji Kabir Hotoro.
Na.
Ina san me yawa yanzu yana kusa zai iya mana magana akan sa gwargwado.
Na.
Tunda a wurin majalisin Allah ya sa albarka. Gashi dai saboda ɗalibai yake yi, to amma kuma sai mutane suka fahimta, sai suke zuwa albarkacin kyakkyawan sautin da yake da shi don su ji karatun nasa.
Na'am.
Eh. Bismillah, alaikum salam wa rahmatullah. Na muna sauraron ka, ko akwai wani ƙarin bayani da za ka yi mana?
To alhamdulillah, assalamu alaikum wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da farko dai ina ce yan uwan mu gaba ɗaya musulmi, musamman ma yan uwa wanda ya zama to kan cewa muna zuwa karatu Dr. Sani, muna jin a baki da malam yake yi. Ina taya mu Allah ya ina mana gaisuwa da fatan Allah ya ji kan malam masa rahama. A gudunmuwa da zan bayar shine malami ba abin da zan ce masa sai ne mai fatan Allah ya saka mai da gidan aljanna. Saboda yara na guda biyu kusan gaba ɗaya wajen suka haddace Qur'ani. Sai in ce Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan malam, Allah ya masa rahama.
Amin.
Kuma malam mutum ne kyawawan halaye da biyu da girmama mutane. Wannan shine da abin da zan faɗa ba tare da na zurfafa ba. Shi Allah ya san shi, Allah kuma ya masa gafara ya masa rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Alhamdulillah.
Shi kuma kaga ƴaƴansa ne suka haddace Alƙur'ani a wurin malam.
Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne.
To ba mu sani ba daga bakin Malam Shamsu Muhammad za mu fara jin karatun Alƙur'ani.
Ni zan ɗan ƙara bayani ne.
To a gurguje saboda lokaci za mu ba masu sauraro dama su kira waya.
Na'am. Dangane da shi karatu da malam ya yi a rayuwarsa ko karantarwa, daga ciki shine malam ya sadaukar da rayuwarsa wajen karantar da Alƙur'ani.
Na'am.
Kuma abin da zan iya tunawa na ƙarshe-ƙarshe shine yake ce da ni cewar duk abin da za mu yi dangane da karantarwar Alƙur'ani, mu yi shi fi sabilillahi ba tare da wato kwaɗayi ko wani abu ba. Mu yi shi a bisa tsarin da mutum yaro zai haddace Alƙur'ani da shi ma zai amfanar da al'umma. Kuma alhamdulillah, mu ma akwai ɗalibai da suka haddace Alƙur'ani a wajenmu, kuma ta hanyar shi malam ɗin.
Na'am.
Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ji kan malam ya gafarta masa kuma ya kai rahama kabarinsa.
Amin.
Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan iya ƙarawa.
Na'am.
Sai dai Malam Umar, insha Allah.
Alaikum assalam.
Abin da zan ƙara shine akwai wasu kyawawan ɗabi'u da malam yake da su wajen karantar da Alƙur'ani. Da farko dai, kamar yadda Man Shamsu ya faɗa a gurguje, malam yana da ya sadaukar da rayuwarsa akan hidimar Alƙur'ani. Malam mutum ne mai kyautatawa wajen karantar da Alƙur'ani. Sannan malam yana farin ciki idan ya ga ɗalibi yana ƙoƙari wajen iya karanta Alƙur'ani da haddace shi. Yana damuwa idan ya ga saɓanin haka. Malam yakan koya wa ɗalibi karatu kuma ya sama masa abin da zai riƙa samu wajen riƙe rayuwarsa. Wannan duk ɗalibansa sun san wannan. Malam yakan karantar da ɗalibi har ya haddace Alƙur'ani ba tare da ya san iyayen ɗalibi ba. Malam ba mutum ne mai son abin duniya ba. A ba yanayin rayuwa, a yanayin rayuwar shi ne cikin sauƙi, bai sa wani. Sannan kuma ba iya Alƙur'ani ba, malam ya karantar da mu littattafa da yawa kamar irin su Qawaidul Fiqhiyya, irin su Kitabut Tauhid, irin su At-Tabsira fi Ulumil Qur'an, irin su Al-Jazariya, irin su Tuhfatul Atfal da sauransu, da ma wasu littattafai da ba za mu iya ambatawa ba. Fatan mu da Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Ya sa aljanna firdaus ya maka mashi.
Amin. To yanzu ina ganin malam sai mu je ga masu sauraro don suna nan suna ta jira. Za su kira mu akan 07058202277 da kuma 09022528679. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa ke magana?
Na'am, kana magana da Muhammad Suleiman daga Ƙofar Wambai.
To muna jin kamala Muhammad Suleiman.
Na ji ana yin bayani akan Allah ya Malam Abdul.
To layin ka ya yanke, sai ka sake neman mu. 07058202277 da kuma 09022528679.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Umar Abdulkadir Likoro.
Ah, gwani ba?
Assalamu alaikum.
Muna jin ka gwani, muna jin ka.
Wallahi malam, ni ma dai kamar yadda waɗannan bayan Allah suka gina.
Eh.
Na san gwani Abdulrahman kamar shekara 17 haka, saboda mun yi musabaka da shi a matsayina na ɗan jihar Kaduna irinsa.
Na'am.
Shi yana tafsiri, ni kuma ina 60.
Na'am.
Wato akramakallahu Malam Muhammad Sani yana cikin samarin da na sani wadda tun da nake ba wanda yake karanta Alkur'ani na samu natsuwa irinsa.
Na'am.
Wallahi lokacin da aka gaya min rasuwansa ina kwance ban da lafiya, dan ban samu na yi masa salatul ga'ibi saboda soyayyar da ke tsakanina da shi.
Na'am.
Tare da cewa shi mutum ne wanda bai san ni ba.
Na'am.
Ya kuma karantar da mutanenmu da yawa, mutanen Likora da suka zauna a Kaduna a can sakandaren da suke magana na Abdullahi Gwandu. To a ƙarshe dai babu abin da za mu ce, muna fata wannan bawan Allah Malam Abdulrahman Allah ya ji kansa, ya kyautata ƙarshensa.
Amin.
Ya karɓi kyawawan ayyukansa, kuma ya kula da bayansa.
Amin ya rabbi.
Kuma muna addu'a mu ma Allah Ubangiji ba mu ikon mai aikin alkhairin da al'umma za su yaba da abin da muka yi, Allah subhanahu wata'ala ma ya yaba.
Na'am, amin ya rabbal alamin.
Muna roƙon Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya kyauta namu.
Amin ya rabbal alamin Malam Wani Umar. Muna godiya sosai Wani Umar Lukoro, kaga shi ma wannan tantagaryar gwanin Alkur'ani.
Eh, akwai wani daga cikin ɗalibansa ma.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da muke tare?
Muhammadu Sani, kana tare da Hauwa Sulaiman daga Kano.
To muna jin ki Hauwa Suleiman.
Gaskiya ni ma dai na ji ni da ke wannan mutum, amma dai ban taɓa ganin sa ba, dai ina jin karatunsa. Sai Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya sa a cikin da Qur'ani hidima.
Amin ya rabbal alamin.
Shi ma Ubangiji Allah ya san da shi, Allah ya masa hidima.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata rayuwarsa.
Amin, muna godiya sosai Hawa Suleiman daga Kwana Huɗu. To ba mu sani ba malam, akwai wani ne akan layi nan?
Akwai.
Akwai wani ko na ga mutum ɗaya.
To.
07058202277, 09022528679. Aminci Rediyo mita 103.9 zangon FM ake saurara cikin shirin gwanayen Alkur'ani da ke zuwa muku kai tsaye tare da ni Muhammad Sani Abubakar. Na'am.
Assalamu alaikum.
Layin yana nan ko ya yanke?
Alaikum salam. Malam.
Na'am, za ka ba da wani.
Na muna jin ka. Muna sauraron ka. Masa magana da malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Albani.
Yawa.
Ana sauraron ka.
Muna jin ka.
Hello.
Muna jin ka, muna jin ka.
Hello.
Wannan layin nasa matsala.
Wato wani abu da
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Muhammad Sani.
Na. Barka da zuwa.
Ya aiki.
Alhamdulillah, nawai.
Ya bana yi lafiya da ko.
Bana yi lafiya su kalau, sai dai sun ɗan je ƙasar waje ne ba sa gari.
Eh?
Sun ɗan je ƙasar waje ba sa gari, muna shiri ne akan
Ba shi yau.
Ana yi, shi ma muke kan yi yanzu.
To shi ke da ka ga kai ma gobe din ma Isa kashi har mai dahara Ibrahim mai dahara, Allah muna mai ta'aziyya da ni da 'yan uwana, Allah ya ji ɗan ƙanin mahaifin.
Zai jin Allah ya yarda, muna godiya sosai.
Yawa, muna jin ki. Assalamu alaikum.
Na'am.
Na'am, muna ji. Hasbi Allah.
Kayan ya yanke?
Eh, ya yanke amma na ƙoƙari.
Ta bari mu ɗauki wani daga nan kafin a samu wani ana. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, muna jin ka, wake kan layi?
Na Isa da mai jera tun kafin akan layi.
To, muna jin ka, Malam Ishaq.
Na ni ma a madadina da Aran ma Suleiman Musa muna mika ta'aziyya a bisa wannan rashin bikin malami da aka yi.
Na'am, amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, ya masa rahama, ya da rahama a gare shi, ya kyautata bayansa.
Amin ya rabbal alamin. Ishaq.
Allah ya kansa, Allah ya gafarta masa. Isa ga mai jera tun kafin ta lafiya.
To, Allah ya sa. Muna da wani anan?
Yawa, muna ka. Hello? Hello?
Ko karatun Alƙur'ani yake yi.
Ai da yake kasan duk almajirai ne mai yawa, ko yana makaranta ko wani abu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa ke kan layi?
Yawa. Kuna magana da Abubakar Awal daga nan Unguwar Kurna.
To, Malam Abubakar Awal, muna jin ka.
Awa, ni ma ɗalibin malam ne a makarantar Usman bin Affan lokacin muna primary.
Na'am.
Dan ya mana ko mace ina ga karo biyu, muna aji uku da kuma aji huɗu.
Na'am.
Gaskiya malam mutumin kirki ne, kuma gaskiya abin shi muka kwaɗaitu da karatu na Alkur'ani da kuma sanin hukunce-hukuncen sa tajwidi.
Na'am.
Ina fata Allah ya ji shi, Allah ya kyautata bayan.
Amin ya rabbal alamin. To, muna godiya sosai.
To, ga wasu daga Alaikum assalam wa.
Assalamu alaikum. Sunana Joriya Suleiman, ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Abdulrahman.
Na'am.
Na kira ne don in ba da in faɗi irin gudunmawar da malam ya bani a rayuwata.
Na'am.
Gaban da na samu tare da malam.
Na'am.
Hakika mun ji daɗi sosai rayuwarmu da malam, kuma muna damuwa, muna baƙin ciki rabuwarmu da malam. Sannan kuma alhamdulillah malam ya taimaka mana ƙwarai da gaske a gurin gyara karatuttukan mu. A da muna ganin cewa mun iya karatu, sai da muka zo wurin malam muka ga cewa ashe ba mu iya karatu ba. To alhamdulillah malam ya yi ƙoƙari sosai da sosai wurin ganin mun gyara karatunmu. Da muna ganin kamar malam yana tsanantawa, yana matsa mana ne, sai kuma daga baya muka san cewa ashe fa taimaka mana yake yi dan ya ga mun ci gaba. To na daga cikin abin da malam ya shahara da shi, ƙoƙarin taimaka wa ɗalibi don ya ci gaba. Baya ƙoƙarin ya danƙwafar da ɗalibi. Ko yaushe yana ƙoƙarin mai ɗalibi ya ci gaba, ya wuce inda yake. To kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta wa malam, ya mai rahama, ya sa kuma bayan shi ya zo ya yi abin da ya fi wanda shi malamin ya aikata.
Amin.
Mun gode, madalla.
Na'am, to muna godiya sosai. To malam, tambayar da ne maka ɗazu, za mu ci gaba da ɗaga waya ba? Akwai abin da na tambaye ka, me ka sani game da rayuwarsa, alaƙarsa da Ƙur'ani, lailihi wani hari?
Wato akwai, tunda a rediyo muke, ko da yake ya rasu, yana da wasu abubuwa da yake yi.
Na'am.
Ko da yake kafin in manta, akwai Aisha Muhammad Sani ta turo da ta'aziyya kuma tana muku fatan alheri.
To muna godiya sosai.
Wato ya lizumci Qur'ani.
Na'am.
Akwai sanda muke magana da shi yake ce mu yana da sauka da ya ware da yake yi ta sallar daren sa, sauka ce.
Kullum.
Kullum dorawa ake yi.
Na'am.
Daga inda aka tsaya ake dorawa. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya ɓoye yake yin kayansa dai.
Wataƙila ko izu 20 20 ko kuma dai dai yadda ya san
Eh, bai faɗa bai faɗa min ma'aunin da yake karantawa ba. Amma ya bani labari cewa akwai sauka da yake yi ta sallar dare.
Allahu akbar.
Kuma ina san a sallar jam'i ma kusan haka ne ko? A sallar jam'i ma sauka ce.
Na'am.
Musamman sallolin da ake a karatu a buɗe.
Na'am, haka.
Sallar magriba da isha da asuba, to ɗorawa ake yi fa.
Ya ɗauka daga Fatiha sai ya sauke tukunna, sai ya ƙara dawowa.
Sannan a kuma
Wato idan aka yi da asubahi, idan aka zo magariba isha sai a ɗora.
sai a ɗora daga inda aka Sai a ɗora haka sai ya sauka.
Tun da azhar da la'asar ba a bayyana ake yi ba. Na'am, haka za a sauka.
Ita ma azhar da la'asar ɗin yakan yi wani saukar tasa daban a ciki, tunda shi ma yana ɗan jiyar da karatu, zaka dinga jin alamar yau inda ya tsaya daban, inda ya tashi ɗin nan ɗin ne.
Kaga shine abin da Imam Shatibi ke cewa بنفسي من استهدى إلى الله وحده وكان له القرآن شربا ومغسلا.
الله.
Imam Shatibi yake cewa ya bada kansa ga duk wanda ya shirye zuwa ga karatun Alqur'ani da karantar Qur'ani kuma da karantar da Qur'ani, kuma karatun Qur'ani ya zama masa kamar ruwan sha da kuma ruwan wanka. Shine isti'ara shi cewa ya zama to koyaushe dai mutum karatun Alqur'ani yake. Muna fatan Allah ya kyautata bayansa kuma ya karɓa abubuwan da yayi, ɗalibansa kuma Allah ya musu albarka, Zuri'arsa Allah ya kyautata rayuwarsu, ya yi musu albarka.
Amin.
Allah ya sa Qur'ani ya cice mu gaba ɗaya har da shi.
Amin ya rabbal alamin.
Ku kuma wannan gidan rediyo da kuka yi mana kara, kuka taimaka mana, muna fatan Allah ya kyautata mu, kuma Allah ya saka muku da alkhairi, ya sa albarka a ƙasar mu, ya ba mu zaman lafiya.
Ai da ma gurin na filin na gwanayen Alƙur'anin ne, don haka an aje ƙwarya ne a gurbinta. To, Malam Kabir Umar Daneji, ayu masu sauraro sallama.
To, assalamu alaikum warahmatullahi.
Malam Shamsu Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, a madadin hukumar gudanarwa ta Aminci Rediyo mita 300.9 da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, muna fata ita ma Allah ya saka mata da Jannatul Firdaus al'ala, sai kuma wacce ta sada ni da ku, wato Nusaiba Adam Muhammad, dukkan mu gaba ɗaya a madadin jagoran shirin Usman Tijjani Abdulkadir, sai kuma ni da na shirya na gabatar Muhammad Sani Abubakar ke cewa salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuntuni ya saje da turbaya, har wanda sun kakala wa Ubangiji ƙarya da waɗanda su ba su take faɗar ma'aika ba.
Wane mutum maganar subhana.